Sha ka ba masoyi. Halima ta amince, ƙaunar ta ni nake yi. Halimatu Sadiya, sanni 'yan bai na suna.
Masha Allah! Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun baku labarin cewa G-Fresh da Al-Amin sun gama aikin sabon kundin waƙoƙinsu na Halimatu Sadiya tare da Ali Jita. To kamar yadda muka gaya muku cewa za a ƙaddamar da kundin waƙoƙin, to yanzu komai ya kammala, har ma mutane sun fara turo kuɗin gudunmuwarsu domin mallakar kundin. Yanzu kuma za mu sanar da ku sunayen wasu daga cikin waɗanda suka fara turo gudunmuwarsu domin mallakar sabon kundin na Halimatu Sadiya. Da farko akwai Saminu Zubairu daga garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, wanda ya bada gudunmuwar Naira 35,000 domin mallakar kundin na Halimatu Sadiya. Shi ma Musa Haruna daga jihar Kano ya tura tashi gudunmuwar Naira 3,000. Sai kuma Ahmad Shanono, shi ma ɗan jihar Kano, wanda ya tura gudunmuwar Naira 5,000. Abubakar Sadiq daga ƙasar Libya ya tura gudunmuwar Naira 5,000 domin mallakar kundin Halimatu Sadiya. Inda shi kuma Ishaq daga ƙasar Ivory Coast ya tura tashi gudunmuwar Naira 30,000. DJ Ismon daga Kano ya tura gudunmuwar Naira 1,000. Sai kuma Shamsiyya daga ƙasar Saudiyya da bata so a bayyana hotonta, ta tura gudunmuwar Naira 50,000 domin mallakar sabon kundin waƙoƙi wanda Al'amin da G-Fresh suka yi tare da Ali Jita, wanda suka yi wa take da Halimatu Sadiya. Wannan rukuni kenan na farko da suka fara tura gudunmuwarsu na mallakar kundin waƙoƙin Halimatu Sadiya. To kuma dai ga masu niyyar ba da tasu gudunmuwar, za ku iya magana kai tsaye da G-Fresh a kan lambar WhatsApp ɗinsa kamar haka: *2347038993436.